Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Na so dai don Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan gagarumin rahoto irin namijin ƙoƙarin da Abdurrahman Tchiani ke yi a jamhuriyar Nijar jim kaɗan bayan kifar da gwamnatin fararen hula, wanda dai ya zama wa ƙasar ta Faransa ƙashi a wuya. Za dai ku ji irin namijin ƙoƙarin da Abdurrahman Tchiani yake yi, kuma kazalika halin da ake ciki dai alhamdulillah, masha Allah. Ƙasar ta Rasha ta amince, kuma kazalika tana goyon bayan ƙasar ta jamhuriyar Nijar 100%, yayin da sojojin ƙasar ta Rasha ake sa ran za su maye gurbin sojojin Faransa da aka kora kwata-kwata daga jamhuriyar Nijar da kuma turo jakadanta a ƙasar ta Nijar, kamar yadda za ku ji da Rasha ta buɗe wani jakadancin ta can ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika dai za dai ƙara jin wasu tarin makaman yaƙi da ƙasar ta Rasha ta sake turo wa ƙungiyar ta AES domin ƙara tabbatar da tsaro a yankin Sahel. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda aka soke duk wata yarjejeniya da aka yi a lokacin mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika za dai ku ji da buɗe iyakar ƙasar ta Benin da kuma Nijar abin ya janyo cece kuce, yayin da wasu suke cewa akan ba sa goyon bayan buɗe bodar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan buɗe iyakar Benin da Nijar ɗin da aka yi, ko kuma a'a, kuma dai ba kwa goyon baya? Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, kuma kazalika dai za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, musamman ma kan irin gagarumin nasarorin da Abdurrahman Tchiani ke samu. Haka zalika dai kuma masu sauraro, abin tambayar anan shine, shin kuna jin daɗin mulkin Abdurrahman Tchiani ko kuma a'a, kuna so a dawo da Bazoum? Muna so dai da a wannan ɓangaren ma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. A sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wa'innan rahotannin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Rasha ta amince da jamhuriyar Nijar 100% da kuma yunƙurin fara aikin ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar. Yayin da dai ake sa ran sojojin ƙasar ta Rasha za su maye gurbin sojojin ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar, wanda kuma hakan Amurka ba ta so, ita karan kanta ƙasar ta Faransa ba ta ƙaunar, kuma kazalika ba ta goyon bayan da ta ga sojojin Rasha sun shigo ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda ita ma karan kanta Amurka ba ta goyon bayan ta ga ƙasar ta Rasha ta shigo ƙasar ta Nijar domin tabbatar da tsaro. Amma sai dai kuma 'yan Nijar sun ce musu dewa kawai dai su ba sa buƙatar sojawan Faransa da kuma sojawan Amerika, domin sojojin ƙasar ta Rasha kawai suke buƙata a jamhuriyar Nijar. Sakamakon Rasha ƙasa ce wanda tabbas idan tana mara mutane baya, Rasha bata cika son kanta ba, tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ƙasan da take mu'amala da su ta ga suna alfahari da su. Jim kaɗan dai bayan nasarar da Abdurrahman Tchiani ya samu da irin nasarar da ya samu gurin ƙwace mulki daga hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Yau dai akalla bai fi kusan watanni 5 ba kenan, amma akwai nasarori da dama wanda Abdurrahman Tchiani ya cimma tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, wanda Muhammadu Bazoum ya gagara yi. Hakan ne ma dai ya sa 'yan Nijar suke alfahari da Abdurrahman Tchiani. Shin masu sauraro, kuma dai kuna alfahari da Abdurrahman Tchiani a matsayinsa na sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a dai kuna goyon bayan da a dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma mulkin dimokuraɗiyya? Bayan samun nasarar da Abdurrahman Tchiani ya yi a jamhuriyar Nijar, ya datse duk wata hulɗa da kuma alaƙa game da dangantaka da suke yi da ƙasar ta Faransa, yayin da kuma a halin da ake ciki ƙasar ta China ta maye gurbin ƙasar ta Faransa gurin haƙar ma'adanai. Kuma a halin da ake ciki a wannan sabuwar shekara ta 2024, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta fara fitar da ɗanyen mai ga sayarwa ƙasashen duniya da kuma ƙasashen Turawa, wanda dai wannan shine karo na farko a tarihin Nijar da ta samu nasarar yin cinikayyan kayan abin albarkatun ƙasar nata na farko da kanta, ba tare da tallafin wata ƙasa ko kuma a'a ba tare da sa haɗin baki na ƙasar ta Faransa ba. Hakan ne ma dai ya sa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso suke da sha'awar ganin sun dakatar da amfani da kuɗin sefa saboda ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tasu. Abdurrahman Tchiani dai ya samu gagarumin nasarori da dama jim kaɗan bayan hawarsa kan karagar mulki, da kuma yadda yake ƙara ƙulla dangantaka da sauran ƙasashen duniya domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma tabbatar da tsaro a jamhuriyar Nijar.
Wanda dai su karan kansu ƙungiyar ECOWAS abin ya matsar gagarumin ba su mamaki. Haka zalika ita ma Faransa bai taɓa tunanin cewa Abdurrahman Tchiani zai kawo yanzu ma ba, da kuma irin yadda yake samun nasarori da kuma ƙara samun dubbannin goyon bayan al'umma. Nijar ɗin dai ta dakatar da hulɗa da tsakaninta da ƙungiyoyin ƙasashen renon Faransa. Sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun dakatar da dukkanin wata hulɗa tsakaninsu da ƙungiyar ƙasashen renon Faransa da kuma waɗanda suke amfani da harshen Faransanci wato OIF. Yayin sanar da ɗaukar matakin, gwamnatin sojin Nijar ta bayyana cewa Faransa ta daɗe tana amfani da ƙungiyar ta Francophone Nation wadda ta ƙunshi ƙasashe guda 88 wajen kare muradunta na son kai. Tun a makon jiya, Francophone Nation OIF ta dakatar da Nijar daga cikinta gabanin irin matakin da ƙasar ta ɗauka a wannan mako. Matakin Nijar ɗin ya zo ne 'yan kwanaki bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 suka kammala katse alaƙarsu da tsohuwar uwar gijiyar tasu wato Faransa, wadda ta taɓa yi musu mulkin mallaka ta hanyar koran dukkanin dakarunta a bayan ƙasar ta girke domin taimakawa yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Babban makusantan kafuwar ƙungiyar OIFF dai shine bunƙasa ci gaban harshen Faransanci, samar da zaman lafiya da kafuwar dimokuraɗiyya da bunƙasa ilimi da kuma raya ƙasashen renon Faransa. Sai dai cikin sanarwar baya-bayan nan da ta fitar, gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci al'ummar Afirka da su yi watsi da yin biyayya ga 'yan mulkin mallaka su kuma koma kishin yadda yaruka ko harsunansu kamar yadda suka gada daga iyaye da kakanni, kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin ta buƙace da su yi akan cewa tabbas kamata su ƙaurace wa duk wasu ƙasashen da suke musu mulkin mallaka matuƙar idan suna buƙatar samun ci gaba da kuma ɗorewan bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tasu. Haka zalika ficewan ƙasar ta Burkina Faso da kuma Nijar daga cikin ƙungiyar G5 Sahel, wanda suka ce cewa tabbas ƙasashen ƙetare ne suke amfana. Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun fice daga ƙungiyar G5 Sahel da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a Sahel. A ranar Asabar 2 ga watan Disamba na ƙasashen suka sanar da ficewa daga ƙungiyar G5 Sahel kamar da yadda ƙasar Mali ta yi a watan Mayun shekara ta 2022. Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso tun daga ranar 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 a cikin wata sanarwa ga manema labarai tun bayan samar da wannan ƙungiyar a shekara ta 2014 da nufin yakar ta'addanci a Sahel, ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, Murtaniya da Chadi sun ƙudiri aniyar aiki tare da tallafin ƙasashen waje, wanda gaba ɗaya kan ƙasar ta Nijar suka bayyana cewa an kasa cimma burin da aka saka gaba. Hakan ne dai ya sa Nijar da Mali suka fice daga cikin wannan ƙungiyar, sakamakon dai babu wani abin da ake tsinanawa a wannan yankin face kawai sai ci gaba da nuna iko da kuma isa gami da kuma kwashe wasu tattalin arziki da dama na ƙasashen. Hakan ne dai sa ga cewa ba za su iya jurewa ba suka fice daga cikin ƙungiyar kwata-kwata. Ƙasar Faransa dai tabbas komai ya ƙare mata a jamhuriyar Nijar, yayin da Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke jamhuriyar Nijar. Faransa na shirin rufe ofishin jakadancinta da ke jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da nuna mata tsangwama tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Matakin rufe jakadancin Faransa na zuwa ne bayan ɗimbin ma'aikatan diflomasiyyar Faransa sun fice daga ƙasar sakamakon hare-hare, abin da ya sa ofishin ya dakatar da aikace-aikacensa kamar yadda majiyoyin diflomasiya suka bayyana. Majiyoyin sun ce bayan wani hari da aka kaddamar kan ofishin jakadancin a ranar 30 ga watan Yuli da kuma yadda sojojin ƙasar suka toshe hanyoyin da ke kewayen harabar ginin ofishin, akasarin ma'aikatan diflomasiyyar sun fice daga ƙasar a ƙarshen watan Satumba. Wannan al'amari ya hana ofishin jakadancin ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda ya saba, abin da ya sa gwamnatin Faransa ta yanke. Tabbas dai ƙasar ta Faransa bata ji daɗin irin yadda Abdurrahman Tchiani ke musu a ƙasar ba, inda ke ƙara ci gaba da nuna musu tsangwama. Sai dai kuma Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa da a ce Faransa suna buƙatar suna son ci gaban jamhuriyar Nijar, ya ce ba abin da zai sa su su juyin mulki, kuma kazalika ba abin da zai sa su su dakatar da Faransa daga ayyukan da suke a jamhuriyar Nijar. Amma sun fuskanci cewa idan suka ci gaba da alaƙa da ƙasar ta Faransa, to babu wani abin da za su iya tsinana wa kansu da kuma al'ummar ƙasarsu har duniya ya tashi. Hakan da ya sa suka yanke shawarar datse duk wata alaƙa da kuma duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa domin ciyar da ƙasar tasu gaba da kuma bunƙasa tattalin arziki tare da tabbatar da tsaro a yankin, wanda Faransa ta jima tana alkawarin cewa za ta tabbatar da tsaro a yankin Sahel, amma kuma har yanzu dai babu abin da ta iya tsinanawa face kwasan albarkatu da take yi, musamman ma dai uranium da kuma gwalagwalai da kuma tarin man fetur da kuma nuna iko gami da isa a.
Kan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kuma yanzu dai duk wata iko da Faransa take da shi akan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, abin ya zo ƙarshe, domin an musu koran Allah tsina uwar mai ƙarya kwata-kwata a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.